Wannan buɗe boda da aka yi, mutane da yawa suna maraba da shi, amma mu a ganin mu 'yan kasuwa, muhimmancin su ɗin ba zai yi wani tasiri a daidai yanzu da ake a ciki a ƙasar nan ba. Domin abin da sa matsalar ƙasar mu nan yanzu, babban matsalar mu shine mutuwan kuɗaɗen mu nan, shine ko wani matsala da muke ganin tsadan kayayyakin nan, ba wai rufe boda da buɗin boda ba ne ba. In ka duba lokacin Buhari nan, zuwan shi shine kulle butocin gaba ɗaya ma, ba fita ba shiga ma, amma masifan bata kai inda ta kai yanzu nan ba. So gaskiya gwamnatin Najeriya in dai tana nema ta sama ma mutane sauƙi, so dole ne gwamnati ta tsaya ta yi yadda za ta yi duka ta rage mutuwar naira mu nan, ta ɗan yi wa naira mu nan daraja. Amma yanzu kam ina son tabbatar wa jama'a akan cewa fa su sani kayan mu komi yawan sa ma yanzu zai dinga fita waje ne, amma shigowar shi zai wahala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhaji Musa, lallai gwamnatin Najeriya ta buɗe boda, musamman iyakokinmu da irin su Nijar da sauransu, Kamaru da sauran wasu wurare. Lallai wannan buɗe boda da aka yi, mutane da yawa suna maraba da shi, suna kuma fatan alheri a kai. Amma mu a ganin mu 'yan kasuwa, amfanin da ake gani ko kuma muhimmancin su ɗin ba zai yi wani tasiri a daidai yanzu da ake a ciki a ƙasar nan ba, yadda ake tsammani ake da yadda ake zato. Domin abin da sa matsalar ƙasar mu nan yanzu, babban matsalar mu shine mutuwan kuɗaɗen mu nan, shine ko wani matsala da muke ganin tsadan kayayyakin nan, ba wai rufe boda da buɗin boda ba ne ba. In ka duba lokacin Buhari nan, zuwan shi shine kulle butocin gaba ɗaya ma, ba fita ba shiga ma, amma masifan bata kai inda ta kai yanzu nan ba. Ba ta yi zafi yadda ta yi zafin nan. To me ya kawo ta yi zafin nan a yanzu? Saboda mutuwan kuɗaɗen mu ne. Bari in gaya muku, duk wani kaya da ka sani a ƙasar nan yanzu, in dai ɗan Najeriya ne, yanzu ya ɗauki wani kuɗinsa a nan naira ya je canja kuɗi, je ya so kaya a waje ya kawo, ya zo ya sai da shi a Najeriya, to ina tabbatar muku babu wani kayan da zai zo maka da sauƙi a ƙasar nan a yadda muke ciki yanzu, babu shi. Maimakon haka ɗin ma yanzu ɗan kayan da muke maintain ɗin muna amfani da shi ɗin ma, ƙasashen waje suna shigowa su sayi kayayyakin mu nan gaba ɗaya su tafi da shi, saboda su in sun zo, saboda yanayin kuɗin su kaɗan, za su zo sun canja zuwa naira, sai kayan, sai kuɗin su ɗin sai yayi yawa. Mu muna ganin tsada, su suna ganin in sun mai da shi a kuɗaɗen su sai su ga kayan ma arha ne. Kayan mu yanzu a ƙasan nan suna ganin su kamar giwa ta faɗi. Ko daga ina ne ka zo da kuɗin waje sun ka sai naira, to zaka ga naira ka ta yawa, zaka sai kayan kana gani kamar kai yan Najeriya suna ganin kayan na da tsada, amma su kuma suna ganin suna da sauƙi a wajen su. Sauƙi ne in sun kuma suna sai da shi da sauƙi suke ganin kayan Najeriya yanzu, saboda kuɗaɗen mu sun zo abu ya juye, namu kuɗin ya mutu, na Nijar da Kamaru da su Chadi da sauransu duka bayan da ake amfani da naira sai ka canja kuɗaɗen su yawanci ƙasashen nan. To idan har ka canja kuma zuwa kuɗin su, to daga lokacin da ka canja kuɗin za ka rena kuɗin ka. In ka je ka ɗauki naira da yawa ka jibge ka je ka ba su, za su baka kuɗin su kaɗan kamar sefan nan, za su baka ɗan kuɗin kaɗan, ka sai ka rasa kayan da za ka sa. In ka sa ka zo ka lissafi sai ga kayan yayi tsada. So gaskiya gwamnatin Najeriya in dai tana nema ta sama ma mutane sauƙi, so dole ne jama'a su gwamnati ta tsaya ta yadda za ta yi duka ta rage ɗan mutuwar naira mu nan, ta ɗan yi wa naira mu nan daraja. Idan ta kuɗin mu ya daraja, to nan ne abun namu zai iya ɗaukan ɗan seti kaɗan. Amma yanzu kam ina son tabbatar wa masu sauraren mu da sauran jama'a akan cewa fa su sani kayan mu komi yawan sa ma yanzu zai dinga fita waje ne, amma shigowar shi zai wahala. Maimakon ya shigo da ake cewa za a shigo, za a shigo, za a shigo da kaya, to duk kayan da zai shigo ƙasar nan ba zai zo da sauƙi ba, saboda sai an canja shi da kuɗin waje ne. Wannan shine matsalar da muke fama da shi. An buɗe iyakoki, mutanen iyakoki na waje za su ji daɗin zuwa su sai ka su koma, za su dinga zuwa suna sayan kamu. In muna sarrafa kayayyaki a nan dai da muke so kaya daraja, to wannan kam kamu zai iya daraja, saboda za a dinga zuwa ana sayan shi ana fita da shi waje. Wanda kuma haka din mun sa zai ƙara mana ƙarfin noma, kuma ai kayan noma da sauran kayayyakin da muke sarrafawa, to wannan za a iya fita da shi waje daga irin yanayin da za a sai kama aje a ci riba waje. Amma in dai za ka sayo kaya daga waje ka kawo Najeriya don a samu sauƙi, to a gaskiya wannan ina gani abun akwai saura. Buɗe boda kawai ba shine iyaka ba gaskiya. Saboda haka muna ƙara jan hankalin gwamnati ta yi nazari, ta duba, tunda tana lalube ne, ta ga wani hanya za ta bi ta samu 'yan Najeriya sauƙi, musamman 'yan kasuwa masu zirga-zirga. Kowane irin kaya ne ka sayo daga waje ka kawo ƙasar nan, in dai ka so shi a waje ne fa, so wannan kaya ka tabbatar 'yan Najeriya su tabbatar kayan nan ba zai zo da sauƙi ba. Kuma duk abin da ake nema sauƙi ne. To mu kuma 'yan kasuwa, in kaya ya zo ya yi tsada, to the same time kayan yana ba mu wahala wajen sayarwa, kuma riban shi ba wani riban kirki ba, kuma cinikin shi ba tafiya. Saboda haka sai ka ga kullum mutane suna ƙara shiga matsala, harkokin 'yan kasuwa yana ƙara kuma baya, tunda ba za mu iya zuwa mu je mu so kaya mu zo mu sayar cikin daɗin rai ba, sai dai waɗanda za su zo su saya a nan su fitar da shi waje.
Wannan kuma su 'yan ƙasan wajen suke shigowa su sai kayan mu. Yana daga cikin abin da sa ma za ga kayan mu din, kayan abincin na kasa yi sauƙi da ake tsammani, saboda zuwa ake a sai a tafi da shi. Maimakon muna tsammani da a sayo a kawo shi ya zo ya wadata a ƙasa. To ɗan kaɗan da muke da shi ɗin ma, tunda ana ganin su kamar giwa ta faɗi, suke za su ɗabi kayan su tafi shi wajen su. Da tsadan simintin nan, da tsadan shugan nan, da tsadan makaronin nan, da tsadan duk wasu kayayyaki da ake amfani da shi irin su building materials, su rodi, su me, muna ganin tsada ne, amma su ka gana ta fita da shi waje yanzu. Su 'yan ƙasan ce suke zuwa suna fita da shi, don za su zo da kuɗin su kaɗan daga saifa, su zo su canja sai kuɗi an cika musu buhu da shi. Sai su je su sai kayayyakin su, su suna lissafi saifa nan da suka sa shi ne dama su in su za su sai da kansu da saifa ko riyal ko dala ko euro ko su kuɗaɗe da muke amfani da su a waje duka dai, in an zo da su a ƙasan nan, to sai a zo a samu su zo su dan kaɗan su kaya da yawa. So da wannan nake kiran gwamnati ta sake nazari, ta sake fito da wasu hanyoyi bayan ta buɗe boda mu yi na'ab da shi, at least dai watakila wasu za su amfana kalilan, amma ba zai zamanto shine mafita a ƙasar nan ba, ba shine zai zamanto ƙarshen matsalar da muke fama da shi a yanayin yanzu a Najeriya. Mu 'yan kasuwa a ganin mu kenan. Wannan shine bayani da nake so in yi wa duniya akan wannan matsala da muke ciki a Najeriya. Mun gode.